Ga wani yana tambaya na, "Assalamu alaikum, yaushe zan yi aure?" Wannan wani irin tambaya ne ma tukunna. Shi auren an ce dole ne ko kuma wani abu ne da ya zama kawai abin da aka halitto mu duniya yi kenan? Ai aure, ai aure, ai aure, ai aure. Akwai mutane da yawa da wannan ba shi ba ne a gabansu. Akwai mutane da yawa da kuma suna so Allah bai yi ba. Akwai mutane da yawa da kuma da suna so da ba sa so sai sun yi wannan. Sometimes idan ina magana sai in ta tuno abubuwa da dama da nake so na yi magana a kansu. Eh, of course ibada ne, amma kuma ba a ce dole ba ai. Ba a ce wai dolen dole sai ka yi ba. Idan ka san za ka iya riƙe kanka, za ka iya ibadanka, ka yi sallolinka, ka yi duk abin da Ubangiji ya ce, shi kenan. Ba a rubuta an ce dole sai ka yi aure ba. So mai tambaya na wannan, ba na tunanin business ɗin kowa ne ma a duniyan nan. Ba na family na ba ne, balle ma wani na waje. Yau idan na tashi na ce ai kai ba ma zan yi auren nan ba ma. It's simple. Shi kenan, kaga ba mai sani, ba mai hana ni. So I don't get why, especially a arewacinmu na Nigeria, kawai ba wani abin da yawancin mutane suka sani sai kawai aure, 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 aure. And to be honest, this is a really good topic ma actually. Idan kuka zauna kuka duba kuka gani, yawanci su mutanen da suka yi auren ba ma daɗin auren suke ji ba. Ni personally na san mutane da yawa da suke ma da na sanin yin auren. Saboda especially ma a ce ma ga mata, meye ne auren ma, me mata ke benefiting akan auren entirely, gaba ɗaya? Na so ba yanzu ne ma zan yi maganar ba, but still zan yi shi nan gaba, amma yanzu tunda ina mood ɗin zan yi magana. Meye ne yake, me mata ke benefiting akan aure? You know? Na farko dai, idan mutum ya zauna ya duba ya gani, let's say, okay, in kin yi aure, wasu za su ce sai kin canza sunanki ya koma na mijinki, wasu kuma ba su damu ba. So kin yi aure, before ki yi aure, maybe you're a doctor, lawyer, waye, ko ma menene kike yi, you are your own person. But da zaran kin yi aure, shikenan, abubuwan da kika daɗe kina building ma kanki, ma rayuwanki, ya zama kaman ya tsaya cak. Identity ɗinki ma for wasu shikenan, like babu shi. A aje wannan a gefe, ka canza sunanka and everything, wannan ɗaya kenan, ya koma na namiji. Na biyu, maza da dama, maza da yawa suna yin auren ne ba wai ko don an ce a yi aure a raya sunna ba. Kawai gani suke yi, ai idan sun yi aure kawai sun sami yar aiki, sun sami mai dafa musu abinci, sun sami mai wanke musu kaya, sun sami wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai ke dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To a kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me?